Ɗaya da ma na duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, tambayar ka ta falalar maulidi, falalar san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato falalar san Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan in aka ɗauke ta a ma'aunin addini, to ita ce muhimmin abin da ma Allah yake nufin bayi da su yi. Kuma a ƙarƙashin san Annabi ne aka samar da maulidi. Kun ga malam ya yi maganganu wadihai waɗanda sun isa duk mai hankali ya gane cewa yaya manzon Allah yake, ko ba haka ba ne? So dalilai ne suke sawa a so mutum a gurin wasu. A gurin wasu kawai suna son mutum haka kurum, a gurin wasu kuma suna auna da dalilai. To in ka auna da dalilai, wani kyau ne yake sa a so shi. To in dai kyau ne zai sa a so mutum, to babu wanda ya kamata a so sama da Annabi Muhammad. Saboda shi manzon Allah ba ma mai kyau ba ne, shi ne kyau. Kamar yadda shi yake cewa huwal husnu, Annabi Muhammadu shi ne kyau. Wani saboda mu'amala, babu wanda Allah ya tattare ma mu'amala da husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a baki ɗaya kamar Annabi Muhammadu. In terms of haƙuri, in terms of tawadu, in terms of girmama mutane, in terms of everything, Annabi Muhammadu shine ya fi kowa iya mu'amala. Saboda in za a so mutum don mu'amala, to Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya fi kamata a so shi don mu'amala. Wani ana son shi don kyautai. In kana son wato ka gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine dalilin samun jinƙan al'umma, to ka bi tarihin shi. Kamar yadda wata take faɗa, Annie Besant take cewa, "It is impossible for anyone who studies the life and character of the great prophet of Arabia, who knew how he taught and how he lived, to feel anything but reverence by that mighty prophet." Haka ta ce. Ta ce, he is one of the great messengers of the supreme. Ta ce, although in what I want to put you, I shall say many things that may be familiar to many. Ta ce, yet I myself feel whenever I read them a new way of admiration and a new sense of reverence to that mighty Arabian teacher. Wadda ba musulma ba take faɗin haka. Ya aka yi ta gane? Dan ta karanta. Ko ba haka ba ne? Ta ce ba zai yiwu ba ga wanda duk ya karanta tarihin Annabi, ya karanta ɗabi'unsa, wanda ya san ya aka yi ya koyar da ya ya rayu. Ta ce a ba kowa ba, wanda ya san, ka san wato shek mutane sun kasu biyu, wasu kawai yan kiɗan ka na jiyo ne, ba ma karantawa suka yi, ko ba haka ba ne? To ita kanta cewa ta yi wanda ya sanya Annabi ya rayu ya kuma ya koyar. Ta ce ya ji wani abu face girmama ga wannan babban annabi. Muddin ka karanta sai ka ji kana son sa, ka girmama shi in terms of everything. Ta ce shi ne ɗaya daga cikin manyan ma'aikan nan, supreme tana nufin Allah, ko ba haka ba ne? Ta ce ko ita akan kanta, ta ce za ta iya faɗan abubuwa da yawa waɗanda sun zama kamar common ga kowa, amma ita akan kanta duk lokacin da ta ƙara karanta rayuwar Annabi, tana jin new way of admiration and a new sense of reverence to that mighty Arabian teacher. In wannan ba musulma ba ta faɗi haka, ina ga mu musulmai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samar mana da shahada, ko huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala din kullihi walau kariha al kafirun wal mushrikun wal munafiqun. Allah yana gaya mana akan haƙƙin Annabi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai dame mu yana damun Annabi. Duk abin da zai wahalar da mu yana da, ko iya wannan ya kamata a ce mu so Annabi. Ko ba haka ba ne? Ya kamata a ce mu so Annabi. Michael Hart ya yi rubutu tun 1978. Ko ba haka ba ne? Ya yi listin mutane 100, ya zaɓi Annabi zama shugaba. Me yasa? Dan ya karanta tarihi. Ko ba haka ba ne? Ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce my choice of Muhammad to lead the world's most influential person may surprise some readers and may be questioned by others. Ya ce, but he is only the man in history that was supremely successful on religion and secular level. Shi kadai ne Annabi a tarihi wanda ya ci gagarumar nasarar akan addini da kuma rayuwa.
Reverend Bosworth Smith yana faɗi, yana cewa he was a Caesar and a pope in one. Yace Kaisaru ne shi kuma Pope John Paul ne a cikin abu ɗaya. Ka san Kaisar a ɓangaren mulki shi ne. Ko ba haka ba ne?
Eh.
A ɓangaren Kiristanci kuma Pope ne. Ya ce to shi Reverend ne fa yake faɗa, ya ce to shi annabi ya haɗa biyun a cikin ɗaya.
Allahu akbar.
Ya ce but he was a pope without pope's pretensions. Ya zama pope ba da wani tsani ba. Ka san zaka zama pope sai ka bi wasu tsanuka. To ya zama ba da wani tsani ba. And a Kaiser without the legions of Caesar.
Allahu akbar.
Ya zama Kaisar ba da sojoji ba. Without a standard army, without a bodyguard, without a palace, without a fixed revenue. Yace if ever any man has the right to say that he ruled by a right divine, it was Muhammad.
Sallallahu alaihi
Wannan fa ba musulmi ba ne ba. To a jumlace a ƙarshe, saboda ba lokaci, Allah ne ya wajabta mana san annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da ya jiro mana abu takwas waɗanda ya san mutane sun fi son su. Ya ce mana to qul in kana aba'ukum wa abna'akum wa ikhwan, sai da ya jera takwas, sai ya ce to ahabba ilaikum minallahi ko wa rasulihi, minallahi wa rasul. In waɗancan takwas ɗin kun fi son su da Allah da annabi da jihadin fi sabili, to fa tabarabbasu. Ashe in ba san annabi ma a jira azaba. Ko ba haka ba ne? Allah ya ce mana mu bi annabi, kul atiullah wa atiur rasul. To shi kuma a hadisi ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsi. An gama.
Allahu akbar.
An gama.